Har karnuka suna bambancewa tsakanin talaka da mai kuɗi, saboda yadda al'amura suka lalace. In kuma kana son ka jarraba, kana talakanka da yagaggar riga, ka sha kwanar da karnuka suke gadi, ba su barin ka wucewa. Amma inda da kekiyan mota ka zo, wallahi su za su ma hada su rakka ka wajen mai gida. To don haka mutane al'amuransu sun burkuce gaba ɗaya. Wai har yanzu mutum ya dawo, Allah ya arzuta mutum da ƙur'ani, hafizin ƙur'ani, mahaddacin ƙur'ani, amma ya ɗora ganin kan shi wulaƙantacce koma bayan mutane, wai saboda bai da kuɗi. Wai wani da Allah ya ba kuɗi shine Allah ya karrama, shine Allah ya girmama. Tur! Walam aqdi haqqal ilmi in kuntu kullama bada tama'un sayyartuhu li sullama. A ashqa bihi gharsan wa adnihi jullatan wa ajnihi dhullatan, idhan fattiba'ul jahli qad kana aslama. Walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum, walau azzamuhu fi an-nufus la'uzzima, walakin ahanuhu fahanu wa dannasu muhayyahu bil atama'i hatta tajahhama. Wannan wani malami ne yake cewa, ya ce ni wallahi na ci mutuncin ilimi, ban ba ilimi haƙƙin shi ba. In dai zamana da ilimi na, amma kuma duk lokacin da na ga wani abin kwaɗayi sai in tashi in hau da kwaranga wajen ƙoƙarin cin mashi. In dai ya zamana ina da karatu, ina da ilimi, a na zan makwaɗaici, to wannan na ci amanar ilimi inda ma ban yi ba. Walam aqdi haqqal ilimi, ban biya haƙƙin ilimi ba. In kuntu kullama bada tama'un, idan ya zaman duk lokacin da na ga wani kwaɗayi ya bayyana, kawai sai in bi shi ri na yawo da kai kamar sakarai, wai kuma kai mai karatu ne a haka. A ashika bihi gharsan, yanzu zan sha wahala wajen dasa iccen ilimi, in sha wahala wajen karatu, in ci bala'i, in kwanda yunwa, sannan wa ajinihi zullatan, daga baya kuma in zo ya zama 'ya'yan itacen da zan cira ƙarshe shine kaskanci da wulakanci. Idan to in dai haka ne, fattiba'ul jahali qad kana aslama, ai biyar jahilcin ma ya fi sauƙi kenan. In dai haka nan ne, kai za ka je ka sha wahala, ka hau tudu, ka sabka kwari, ka haɗu da ƙaya da ƙarangiya, ka haɗu da wahala kala kala wajen ƙoƙarin tara ilimi da neman shi, ka ɓata rayuwanka, ka ba da ranka. Na lokaci in mutum na neman ilimi, wallahi har ran shi yake badawa, sai ya sadaukar da rayuwan shi gaba ɗaya. Amma duk ka ƙare wannan, ƙarshe dan ka dawo ne ka ƙasƙanta. Wannan malamin cewa ni ban nemi ilimi ba dan in yi ma wani hidima, na neme shi ne dan a mani hidima. Ya ce ba haka ba ne, ba na yi karatu ba ne li akhdima man laqit, dan duk wanda na haɗu da shi in zama ɗan aikin shi kawai, walakin li ukhdama, sai dai ni dan amin hidima ne na tsaya na sha wahala na nemi ilimi. Ya ce to in dai haka ne, zan sha wahala wajen dasa iccen ilimi, sannan ƙarshe kuma in ciri 'ya'yan itacen a matsayin ƙasƙanci. Ya ce idan fattiba'ul jahali kad kana aslama. To in haka ne, ai abin da ya zaman lahiya tun harko in bi jahilci, in zaɓi in zama na jahili kawai. Don haka wato yana cikin cin amana mutum ya yi karatu yana matsayin malami amma zama maka aiki. Wannan cin amana ne kai tsaye na ilimi, cin mutuncin ilimi ne, cin amana ne na ilimi. Mutum ya zama almajiri ne shi ko kuma malami, amma ƙarshe sai ya lalatar da kanshi ya zama kwaɗaici. Shi ana iya jan shi san metir in dai akan wani abin duniya, kai haffatawa ma yana iya canzawa in dai an bashi. To ina lahiya? Shi yasa ya ce walau anna ahlal ilmi sanuhu, inda masu ilimi sun tsare ilimi, sun san girman ilimi, kuma sun sanya iyaka ga duk wani akan wato gonar ilimi, da sun tsare shi, sanahu, wallahi da ya tsare su. Walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahu, walau azzamuhu fin nufus, inda sun girmama shi a cikin zukatansu, a zuciyanka da gaske ne kai kana ba ilimi girma, kuma ka yarda da cewa abu ne mai girma, la'uzzima, wallahi da an girmama shi. Walakin sai dai menene aka samu matsala? A hanuhu, sun wulaƙanta shi tun su da kanshi ma a zuciya sai tsora ganin shi da ya rashin sa'a ya haɗo karatu kawai. Kai wanda gani yake shi rashin sa'a ne yayi wai da ya zama makarancin Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi rashin sa'a ne kawai, sai ɗora ciza hannu, inda ma kasuwanci ya tun harkon rayuwa, inda ma kaza ya kama. A hannuhu, sun wulaƙanta ilimi su da karan kansu, fahanu, sai suka wulaƙanta. Walakin ahanuhu fahanu wa dannasu muhayyahu bil atama'i, sun gurbatar da Wato hasken shi ilimin, bil atama'i, da kwaɗayi, hatta ta jahama, har sai da ya zama kawar wani mummunan abu. Yasa yanzu ake gudun karatun Qur'ani? Sai ga matashi matashi kunya ma yake ji wai a gan shi makaranta yana karatun Qur'ani. Wallahi akwai matasa masu jin kunya. Wai yana jin nauyin a ce abokan ya su wuce a ce wane ne can makaranta, sai a mai dariya, he he he. Kenan ya zama wani abun kunya, abun wulakanci, koma bayan lamari. Saboda wato yanda wasu daga cikin masu karatun suka wulaƙanta karatu, ya zama na bai da daraja. Amma inda a ce mutum ya san ko meye karatu, da ƙarya ma ne tsaya yana kwamfare tsakanin karatu da wai kuɗi. Ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahalan la'amruka fil qadiyyati ma adilta, wa bainahuma bi nafsi al-wahyi bawnun sata'lamuhu idha taha qara'ata. La in rafa'a al-ghaniyyu liwa'a malin fa anta liwa'a ilmika qad rafa'ata, wa in jalasa al-ghaniyyu 'ala al-hashaya fa anta manahij at-taqwa jalasta. Wa mahama iftadda abkar al-ghawani fakam bikrin min al-hikam iftadatta, wa laysa yadurruka al-iqtaru shay'an idha ma anta rabbaka qad arafta, famaadha indahu laka min jamilin idha bi fina'i ta'atihi anakhta. Ilimi shi kadai ne dukiyar da ba ta karewa. Wa kanzun la takhafu alaihi lissan, dukiyar da baka jin tsoron barawo ya zo ya saci. Ilimi ke shine dukiyar da baka jin tsoron barawo ya zo ya saci. Khafiful haml, kuma mai saukin dako. Kana da kuɗi kana yawo da su duk inda kake. To shi ilimi, Imamu Shafi'i cewa ilimi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni, qalbi wi'a'un lahu la batana sanduqi, in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Yace ilimi na tare da ni yake duk inda nan nuha, kuma yana amfani na, zuciyata ita ce ma'ajin shi. Yace ba akwato ba, zuciyata ita ce ma'ajin shi, ba akwato ba. In kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, idan ina cikin gida ilimi shi ma yana cikin gida tare da ni. Aw kuntu fi suqi, koko idan ina cikin kasuwa, kana al-ilmu fi suqi, shi ma ilimi yana kasuwa. Kuɗi ba su ɗaukuwa. Don haka wato ɓacewar rayuwa ce da zuwa ƙarshen duniya da ya faru, shine yasa ya zamana wasu mutane sun fifita kuɗi akan ilimi. Ya zamana kuɗi su ne gaba da kai. Yanzu ilimin ma gaba ɗaya wasu suna yin shi ne saboda kuɗi kawai. Yanzu 'yan boka gaba ɗayansu kaf masu zuwa école saboda kuɗi ne. Haka diban akwai wani wanda ban da shi, ko munan da muka yi ta haka ne manufa. Kawai dan a samu kuɗi ne ake boko. Shi yasa ga ana wulaƙanta karatun Qur'ani, ana girmama boko, saboda shi Qur'ani ba a samun kuɗi, saboda lamari ya juye ne da jimawa. Yanzu in dai ba kuɗi cikin lamari, wallahi tallahi mutum ba yi ko ma menene. Wani ko sallah sai ya bari in dai ya san za a samu kuɗi. Wallahi wani ya iya barin sallah in dai ya san ya samu kuɗi. Mutum na bar sallah. Ba zan ga maka wanda ya ruku'i ya tashi ba. Ba ga wanda da ya ruku'i ya miƙe, inda da ya lalaba bai ji kuɗin shi ba, ce wannan ta shi zai kawai neman kuɗin shi za ina ya zubdo su. Sallan nan da ba zai yi ba kenan. Me yasa kaga mutum yana shirka? Ya yanzu nan Marada akwai wanda bai san wa'azi kan shirka, bai san me shirka ba. An ce mummunan zunubi ne, ya fi shan giya da kashe uwa hatsari. Amma wallahi tallahi wani inda ya samu kuɗi shi sai yayi. Can in ya mutu duma yanda Allah ya da shi ba matsala.